Kenan da ya sai zuwa gare ta, sai ga wuta ce, ya ga wuta ce ƙato tana haɓaɓaka, bai saba ganin wuta tana irin wannan haɓaɓaka ɗin ba. To yana zuwa ya tsaya a kanta yana mamaki irin wutar. Nudiya, sai aka kirawo shi. Nudiya man fin nari, nudiya, nudiya, sai aka kirawo shi. An burika man fin nari, an burika man fin nari, cewa an burika an man fin nari, an yi albarka, tsarki ya tabbata, ko an yi albarka man fin nari ga wanda yake cikin wannan wuta, wa man haulaha, da wanda yake daura da ita. Wanda yake wannan wuta da wanda yake daura da ita, an burika, an yi albarka, an yi tsarkaka, an yi tsarkaka. Su ne wato man haula mala'iku kenan. Wa subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai. Kawai sai ji an yi masa wannan kira, bai ga kowa ba sai kira kawai ya ji. Shi ma ce ya Musa, aka ce ya kai Musa, innahu hakika lamarin da sha'anin ana Allah, ni ne Allah al-azizu, wanda yake mabuwayi, al-hakimu, wani cikin tsare-tsarensa, ni ne Ubangijinka. Wa alqi asa, ka saki sandanka. Sai ya saka, yana saka, falamma ra'aha tahtazu, lokacin da ya ganta tana jujjuyawa, ka annaha janun, kamar mucijiya, walla mudbira, sai ya juya yana mai ba da baya, walam yu'aqib, bai dawo ba, sai ya juya da baya kawai ya gudu, saboda ya ga wani abu ban mamaki. Ban mamaki na farko, sanda ta kuma mucijiya. Ban mamaki na biyu shine girman macijin da kuma inda yake gudu. Katon maciji ba a san shi da jujjuyawa da sauri ba. To shi wannan macijin gashi ƙato, amma kuma yana gudu kamar ƙaramin maciji. Ma'ana bai taɓa ganin maciji irin wannan ba. A wasu malaman tarihi suna cewa duk abin da yake kusa da shi kuma haɗewa yake, ko dutse ya samu sai ya haɗe shi kawai. Ka ga maciji yana haɗiye dutse, ai ka san ai lamarin gana, ai ba na abin nan ba ne. Haka wasu malaman tarihi suka faɗa. La'alla kuma haka ina ya kasancewa kamar saboda Allah ya san abin da zai faru. To duk abin ta gani a kusa da ita, ita ta cinye shi. Shiri ne kan cewa idan ta samu macizan su Fir'auna, ka gani dama aikin ta ne kawai. Tana gani za ta lankwame su. Da ta gani, ma'ana kamar ita wannan macijiya ko ba a yi mata wasa. Duk wani abin da ke gaban ta ko to ita za ta lankwame shi kawai. To ka san ko wanda ta haɗiye dutse ko ka san sai gyaran Allah. Domin ka san maciji ai ko kai haɗiye ko an ce ba ya iya gudu ko sai ya tsaya ko sai wai sai ya narke a bakinsa. To a nan Musa dai da ya ganta ƙato macijiya kuma janin tana gudu kamar ƙaramar macijiya, walla sai ya juya ina mai ba da baya, yana mai guduwa. Wala mi aqib, bai saurara ba, bai juyo ba. Sai Allah ce ya Musa, ya kai Musa, la takhaf, kada ka ji tsoro, kar ka ji tsoro, inni hakika ni Ubangijinka, la yakhafu ladayya al-mursalun. Manzanni ba sa jin tsoro a wajena, domin manzanni matsayinsa a wajen Allah ba sa tsoro. Mana la yakhafu ladayya al-mursalun, ai manzanni na ba sa jin tsoro a wajena. Wannan kan cewa wanda a lalle manzannin Allah ababan Allah ya lamunce musu. Kamar Allah na cewa ko ai manzanni na ababan lamuncewa ne. Wannan mucijiyar ba za ta iya maka komai ba, domin kai amintacce ne a wajena. Eh, Allah ka amince mana. Allah ka amince mana. Inda zaka cewa la yakhafu ladayyal mursalun, ai mun gane banin Annabi Ibrahim ko? To ai la yakhafu ladayyal mursalun. Sai Allah ce illa man zalama. Wannan togaciya ce mun katsiya. A sai dai wanda yake jin tsoro na shine man wanda yake jin tsoro ba shi da aminci a wajena, man zalama, wanda ya zalunci, wanda yake ya kauce lamarin Allah, wannan shine ba shi da lamuni a wajen Ubangiji. Amma wanda ya bi Allah, musamman manzanni, yana da aminci a wajen Allah. Illa man zalama, sai dai wanda yake ya zalunci daga sauran mutane, to shi wannan ba shi da wani aminci a wajen Allah. Summa baddala husnan ba'da su'i, sannan kuma ya canja, ya sauya kyakkyawan aiki ba'da su'i da mummuna. To ya canja mummunan aiki, ya A illa man zalama, sai dai wanda yake ya yi zalunci sauran mutane, to fa innahu la yakhafu, wannan ba zai samu amincin Allah ba. Illa idza tab, sai dai in ya tuba ya yi kyakkyawan aiki, to fa inni ghafurur rahim, to hakika ni mai gafara ne mai jin kai. Domin Allah ce wa inni la ghafarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Allah ce to bayan Allah ya nuna masa wannan, sai ce wa adkhil yadaka, ka shigar da hannun rigarka, wa adkhil yadaka, ka shigar da hannunka fi jaybika, a cikin wuyan rigarka, ka shigar cikin wuyan rigarka haka. In kai to takhruju bayda, hannun naka za ta fito tana mai haske, min gairi su'in, ba da cutarwa ba. Za ka tana yin gwalo, tana yin kyalkyali gwal gwal, kuma ba wani abin cutarwa ba ne. Allah ce fi tisi ayatin, cikin ayoyi guda tara, ila fir'auna wa qaumi, za ka tafi da su zuwa fir'auna da mutanensa. Saboda me? Innahum kanu qauman fasiqin, domin hakika su mutane ne da suka kasance masu ƙetare iyaka, masu fita daga cikin biyayya ga Allah. Wannan shine bayanin da aka yi wa Annabi Musa lokacin da shi bayan shi da iyalinsa ta zauna zai je ya gano wuta. Falamma, bari mu gama. Falamma ja'atuhum ayatuna, lokacin da ayoyinmu suka zo musu, Fir'auna kenan da mutanensa, mubsiratan, ga ta nan kuru-kuru, ga ta nan kuru-kuru, ma'ana ba ga ta nan aya ce sosai. Qalu hadha sihrun mubin, sai suka ce ai wannan tsafi ne bayyananne, in ji Allah. Wa jahadu biha, suka musanta ayoyin Ubangiji, suka kafirce, suka ƙaryata dukkanin abin.
Ƙara lafiya.
Amin. Suka yi musanta, suka kafirce, suka ƙaryata duk abin da suka gani a wajen Annabi Musa da keta al'ada, wanda suke ɗaukar cewa shi Rasulullahi. Amma kuma wastaiqanatha anfusuhum, amma ba zuciyarsu ko ta sakankance, sun san gaskiya ne, ma'ana sun san gaskiya ne wannan. A gane to wannan shine babban muni, dama a ce ba su gane ba ne ba, wannan yana iya zama uzuri gare su, har Allah ya ganar da su. Amma wannan sun wastaiqanatha anfusuhum, zuciyarsu ta sakankance cewa wannan abin daga wajen Allah yake, wannan ba tsafi ba ne ba, Annabi Musa Rasulullahi ne. Sun sani, sun gamsu, zuciyarsu ta san haka. Amma duk da sai suka yi musanta haka, suka yi inkari, zulman wa uluwa, dan zalunci da girman kai. Ma'ana zalunci da girman kai isa suka yi musanta cewa wannan ba ayoyi ne daga wajen Allah ba, ba Rasulullahi ba ne ba, wannan ba aya ba ce ba, tsafi ne. Allah shi amma da suka musanta gaskiya, suka yi jayayya da abin da yake sun san gaskiya ne, Allah shi na ƙyale su, ban ƙyale su ba. Fanzur, kai duba mana, kaifa kana aqibatul mufsidin, yaya ƙarshen maɓarnata ya kasance, shine Fir'auna da mutanensa, ya ƙarshen su ya kasance. Allah ya halakar da su, ya dulmiyar da su. Yawa. Na mai tambaya. Eh. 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 Illa man zalama, sai wanda ya zalunci kansa. Thumma baddala husnan ba'da, illa man zalama, sai wanda ya zalunci kansa, to shine wannan ba shi da aminci a wajen Allah. Thumma baddala husnan ba'da su'in, sannan ya musanya kyakkyawa bayan da yayi mummuna, to in yi haka to fa inni ghafurur rahim, ni mai gafara ne mai jin kai. Yawa. Bismillahir
بسم الله.
Subhanaka.